Ta'ala barakatuhu. Ni dai sunana Abubakar Yushau, wanda aka fi sani na da Habun Maye Trading Company.
Za mu so mu ji hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kamfani.
Eh, bai wuce kasuwa na ba zai wuce irin scrap ba, aluminium, waya, brass da ƙarfe da shauransu.
Menene scrap?
Scrap kawai mataccen abu shine scrap.
Akalla adadin shekara nawa ne kai a cikin wannan kasuwancin, kuma me ya ja ra'ayinka ma har ka shiga wannan kasuwanci?
Gaskiya kusan sana'ar nan gadatta ne, kuma ban wuce irin shekara 10 zuwa 9 ba gaskiya da fara.
Wani ci gaba ka samu a ƙasa shekara 10 ne?
Gaskiya alhamdulillah, idan a yanzu ina da yara sama da mutum 200 a ƙarƙashina, kuma babu dai wani abu da za mu ce sai dai mu ƙara godiya wa Ubangiji.
Ko me yake ƙalubalantar ku?
Eh, akwai ƙalubale, ai rayuwa akwai ƙalubale a ciki. Akwai kawai abubuwa da dama wadda suke tun daga kan 'yan unguwa, ma'aikata, haka dai ba dai za a ce komai ba.
Wani kira kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin wannan kamfani?
Ina kira kawai da su riƙe gaskiya da kuma sana'a. Mutum ya riƙe sana'arsa da muhimmanci da kuma gaskiya, insha Allahu zai kai ga gaci.
Kira ga kwastomomi.
Eh to, babu dai abu da za a ce dai wannan shine kiran kawai, mutum ya riƙe gaskiya da amana.
Kwastoma.
Eh, kowa da kowa, har da ke ma a ciki ai.
To wane shawara kake ba wanda yake sha'awar shiga kasuwancin?
Ina maraba da shi, ko sun kai mutum 1000 ko yanzu, kuma bana ƙyamar sana'ata. Eh, insha Allah.
Shugaba a wannan gidan, kowane irin tsari kuka ba wa wannan sana'a don tsaftace ta?
Eh, insha Allah muna cikin tsare-tsare a yanzu dai. Na farko, ba ma siyan kaya wadda irin yara ɓata gari suke kawowa, irin kawa misali yaro da bai kai shekara irin 18 abin da yi ƙasa ba. Idan yaro ya ka kaya muna tantancewa saboda mu tsarkake sana'ar mu yadda ta yi suna a irin mutane suna ɗaukan sana'ar kawa ba sana'a ba ce. To mu mun sani insha Allah mun ɗauki abin mu sana'a, kuma mun ɗauke shi kowace abu da kake gani akwai ƙalubale a ciki. Duk irin sana'ar da ake akwai ƙalubale, amma insha Allah muna kan gyara.
Yanzu ya kake ganin tasiri da mahimmancin wannan sana'a musamman ga matasa?
Eh to, ai sana'a aka ce mutum yana da ɗauke da mutum kawa mutum 200, kaga ai dole akwai ƙalubale na irin rayuwa, kuma akwai ci gaba gaskiya.
Wannan kayayyakin kuna sarrafa su ne a nan ko kuma fitar da su kuke zuwa wani gurare?
Gaskiya dai muna ba ma sarrafa a nan, fitar da su muke zuwa Lagos, amma muna sa ran insha Allahu mu ma Allah ya kai mu lokacin da za mu na sarrafawa muna fita da shi.
Menene babban burinka da wannan kamfani?
Kawai ni guri na bai wuce in ga tun ina mutum 200 ba a ce sun kai sama da miliyan 1 ma a ƙarƙashina.
To ranka ya daɗe, wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amala da kai, akwai hanyar da zai bi?
Akwai hanyoyi da yawa, tun da ni gaskiya dai insha Allahu na yi rijista kamfani na ne, akwai number waya, akwai rijista, ina da certificate da komai da komai. Number waya shine 0 080 855 77332. Shi kuma address shine Kano, Nasarawa Local Government, Yankaba Street, bayan Wami. Sunana Abubakar Yushau, wadda aka fi sani da Habun Maye Trading Company. Na gode ni ma.